أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halarto wannan halka ta mu mai tarin albarka na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta Lahadi, wacce take 9 ga watan Ramadan bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wacce ta yi daidai da 10 ga watan 4 ta miladiya 2022. Muke ci gaba da wannan tafsiri da fatan Allah ya samu dace. Muna cikin Suratul Ma'ida, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana alaƙar da za mu yi ta yadda za mu yi mu'amala da waɗanda ba musulmi ba, ya kuma hana mu muwala, aqidatul wala, da jibinta duk wani al'amuranmu na rayuwa da kwaikwayo da kwafi da ɗaukan tarbiyya da shauransu na waɗanda ba musulmi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara gaya mana ƙarshen masu irin wannan ɗabi'a. Allah yana gaya mana ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Wa yaqulu alladhina amanu, waɗanda suke mummunai, bayan sun ga yanda Yahudawa da Nasarawa, Kiristocin duniya da Turawan yamma da Yahudawa suka ɗauki 'ya'yan musulmi suka yi ta zuga su, suka nuna su, suka zizziga su, suka yi abin da suka ga dama ga addininsu da al'ummansu. Irin abin da muka kawo misali wanda ya faru a alamin Islami, irin abin da ya faru a ƙasar Tunis na Ali Zainul Abidin ga tijahin addini ga al'umma, da irin abin da ya faru da Muammar Gaddafi a ƙasar Libya da ƙarshen shi, shi ma da makoma irin na Ali Zainul Abidin, da irin abin da ya faru da Saddam Hussein a ƙasar Iraki, da irin abin da Turawan yamma suka dinga ziga shi ya shiga ruɗunsu, daga ƙarshe suka kai shi suka baro, suka mai da shi kamar dabba, suka yi yanda ake yi da dabba haka suka yi da shi a tarihi. Sannan da irin yanda suka kai suka baro shugaba Hosni Mubarak a ƙasar Masar, da irin yan abubuwan da ya yada da shauransu, da yanda suka ƙarishe ƙarshensu. Alƙur'ani ke gaya mana to me mummunai suke cewa, wa yaqulu alladhina amanu. Mafi yawan ƙurra'u da dama sun karanta da wawu, amma wasu ba su karanta da shi ba. Wa yaqulu alladhina amanu, wanda sun karanta da wawun suna azabtin shi akan fayasbihu, amma wanda suka karanta babu wawun sai ta zama jumla musta'anifa, wato jumla mai zaman kanta sabuwa. Wa yaqulu alladhina amanu, waɗanda suka yi imani suna cewa a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahda imanihim, suna nuna ma Yahudawan yamma, yanzu ina Turawan America, ina na Faransa, ina na Ingila, ina na Russia, ina na China, waɗannan super power na duniya, manya-manyan ƙasashen nan, suna cewa a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahda imanihim, waɗannan yanzu su ne 'yan kazaginku, 'yan koronku, waɗannan shugabannin ƙasashen musulmi da kuka tasa a gaba, wanda inda za mu dawo cikin Afirka su ma ga su nan birjik wanda suka yi irin wannan, suka kau da kai a addininsu, suka taka addinin da masu addinin saboda su daɗaɗa ma Turawan yamma. Suna nuna ma waɗannan wanda suke Turawan yamma, haula alladhina aqsamu billahi jahda imanihim innahum lama'akum. Yanzu waɗannan su ne wanda suka rantsi rantsuwa mai girma akan su masu biyayya ne gare ku, masu copy and paste ne, sun ɗauki tarbiyyanku, sun ɗauki al'adanku, sun ɗauki rayuwanku, sun ɗauki komi naku, sun ɗora shi, sun watsar da addini da al'ada da al'ummansu. Su suna ganin ku ne ci gaba, ku ne ƙarshe, in ba ku ba ba rayuwa.
A haula alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim, yanzu irin ƙarshen wanda suka yi muku irin wannan ne a ɗaka ma ɗan adam a rana ta Allah ta'ala, ranar idi, ranar sallar layya, a yanka shi, a rataye shi kamar yadda ake yanka dabbobi. A irin ƙarshen wanda suka yi muku irin wannan ne shine a yi musu da Zainul Abidin, a kore shi a ƙasan shi, ya zamo ɗan gudun hijira mai fakewa. Bai can da yana ganin shi ne ba wanda ya kai shi fawa da ƙarfi a ƙasashen musulmi. A irin shi ne irin yadda aka yi da Ƙazzafi, NATO da Sarkozy su zo su yanka shi, a kace-kace da shi, a walakanta shi, a ije shi ya zamo mushe, ana zuwa ana kallon shi. A irin wannan biyayyan gare ku da copy and paste na rayuwanku shi ke kaiwa irin yadda ya kai Husnul Mubarak, duk tsananin mulki da shauransu, rubu'ul karni ana mulkin al'umma, amma a kare a gadon asibiti a cikin kurkuku. Kaga wannan tambayin da muminai suke ma waɗanda suke ganin mafita kawai shine a yi rayuwa irin wancan a shugabanni. Haka nan a wanda ba shugabanni ba, su ma haka za ka same su birjik, wanda suke faddala rayuwarsu da tarbiyyarsu da al'adarsu da addininsu ma gumma na turawa da nasu, wa iyadu billah. A haula alladhina aqsamu billahi jahda imanihim, haka mummunai suke gaya ma wa'incan Yahudawan, mummunan yanzu kuma haka suke gaya ma turawan nan mana yanzu. Aqsamu billahi jahda iman habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Ay wa yaqulu alladhina amanu haula alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum. Su ne wanda suke rantsuwa suna cewa lallai su suna tare da ku. To in dai ko haka ne, habitat a'maluhum, ayyukansu ko yayi rukushi, an watsar da shi, ya zamo aikin banza. Fa asbahu khasirin, suka wayi gari suna taɓaɓɓu, gajiyayyu, walakantattu, wasu su ba mushe abin kallo ana rufe baki, kamar yadda ya faru a ƙasar Libya. Kaga kenan babu wanda ya kamata musulmi ya jibinta irin ɗan uwan shi musulmi, ya jibinta karɓi ga koyarwar Allah da Annabi Muhammad, ya jibinci addininsa da al'adarsa da al'ummarsa, domin su ne wanda za su kai shi ga ci. Amma waɗancan mutanen ba mafita ba ne, za su kai ka ne in ka gama musu amfani, yadda ka san filta haka za su cire ka su watsar da kai, ka gama amfani a gare su. Duk waɗannan da suka gama walakanta su, suna cin mutuncinsu, suna sa al'umma wasu suna kallon su, suna rufe baki, sannan su je wajen gawarsu. Kafin nan sun ce babu wanda ya kai su, su ne mafiya fawa, su ne masu yaƙi da ta'addanci, su ne kaza, amma kuma daga ƙarshe ga yadda suka koma musu. A wasu kuma malaman tafsir suka ce wannan maganan mummunai ne suke gaya ma Yahudawa, to ga ƙarshen waɗanda kuka ci. Wancan jumlan kuma habitat a'maluhum fa asbahu khasirin, jumla ce mai zaman kanta mustanifa, wanda Allah subhanahu wata'ala da ya ji abin da mummunai suka faɗa sai ya ce habitat a'maluhum. Allah ya ce don haka ko nasar yadda duk wani aikin su, fa asbahu khasirin, suka wayi gari suna tabaku. Allah ka tserar da mu. Dan haka ya kamata 'yan uwa mu gane mu'amala da wanda ba musulmi ba ba yana nufin mu jibinci lamarin shi ba ne, mu rungumi rayuwar shi da tarbiyyar shi da al'adar shi, bal wasu ma har su fifita addinin shi akan addinin musulunci, wa iyadu billah. Wannan haramun ne, musulunci bai yadda da wannan ba kwata-kwata. Amma mu'amala da su, siye da siyarwa, zamantakewa, kaiwa da dawowa, aiki ya haɗa ko ɗaya a ofis, a kasuwa, a wani waje, babu laifi a Alƙur'ani, domin Alƙur'ani ya gaya mana: innama yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum an tabarruhum wa an إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم. Alƙur'ani ya ce wanda ya hana ku ku yi irin wannan mu'amalar da shi na siye da siyarwa ko zamantakewa ko maƙwabtaka ko kasancewa a kasuwa ko tarayya a ofis ko makaranta, su ne wanda suka ƙi addininku, suka kuma goyi baya a yaƙe ku, suka ce sai sun fitar da ku a cikin garinku, to wannan ya haramta ku yi musu irin wannan biyayya. Wa man yatawallahu fa ulaika humuz zalimun.
Duk wanda ya je ya jibinta lamarinsa na mu'amala da irin waɗannan, to ya zamo azzalimi, in ji Allah. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ka ba mu ikon yin daidai, ka hana mu yin kuskure, alfarman Annabi Muhammad.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين، أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. الله سبحانه والله واسع عليم. Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mana magana yanzu. An gama mana magana nau'o'in ahlul kitab, an mana magana akan mu'amala, an hana mu aqidan wala'a. Yanzu kuma za a yi mana magana akan hukuncin murtaddai wanda suna cikin addinin suka bar addinin, watan wanda suka yi zandaka suka bar addinin Allah. Kaman Alƙur'ani, inda za mu ce to menene munasaban wannan aya da wanda take bayanta, sai mu duba mu gani kaman Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya nuna mana ne ashe jibinta lamari da kwaikwayo da copy and paste na addini da na tarbiyya da mu'amala da komi da komi da al'ada da komi na bature ya zama na shine ƙiblanka na rayuwa, zai iya sa mutum ya ridda ya bar addinin Allah. Shi yasa wannan ayan ta zo a ƙarƙashin shi. Allah yana gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mummunai wanda kuka yi imani da Allah, kuka yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya ce zai bar addinin Allah da Annabi Muhammad, ya canza addini ya koma ga wani, a to ka gaya mishi fasaufa ya atillahu bi qaumin, in ya bari shi kadai, Allah zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbuna, su waɗannan mutane suna son Allah, Allah na son su, a izzatin alal mu'minin, azillatin alal mu'minin, masu tawadu'u da ƙasƙantar da kai ga mummunan 'yan uwansu wajen mu'amala, a izzatin alal kafirin, wanda kuma ba sa makafirai sakwa-sakwa, yujahiduna fi sabilillahi, wanda za su zo suna jihadi saboda Allah wajen ɗaukaka kalmar Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron mai zargi ko kuma sharrin mai sharri ko aibantawa mai aibantawa. Wannan aya tana da abin dubawa da yawa. Na farko, idan muka duba, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira ga mummunai wanda suke bin addinin Annabi Muhammad, suka yi gaskata Alƙur'ani da sunna, suka yadda Allah ɗaya ne, alƙiblanmu ɗaya ne, sannan kuma suka yi imani da Allah da abin da Allah ya saukar, su ne mummunai. Man yartadda, duk waɗanda suka bar addinin musulunci, an dinihi, suka bar addinin Allah, to ka gaya musu fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, haƙiƙa Allah zai zo da wasu mutane. Wannan mutanen Allah ya kawo su, ga su daga cikin sifansu qaumin munakkar. Wannan nakiran yana nuni akan menene? Wannan nakiran yana nuni akan watan at-tafkhim wa ta'zim min sha'ani wanda suke a watan al'umman sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Malaman tafsiri da dama suka ce wannan shine a Sayyiduna Abubakar da sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai da duk wanda suke yaƙi akan harkan zandaka da ridda ga musulunci, suke ko nuna girman aqidar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Me yasa malamai suka ce sayyidina Abubakar ne? Saboda sayyidina Abubakar awwalu man salla saifahu ala al-murtaddi, shine farkon wanda ya tsaya a fuskan murtaddai, ya hana, ya tsaya ya yaƙi murtaddai, har sai da waɗanda suka yi riddan wasu aka yaƙe su, wasu suka watsar da riddan suka gawo ga addinin Allah. Domin abin da ya faru a hijira tana da shekara 11 bayan wafatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda suka shiga musulunci da wani yanayi da yawa sun ɗauka cewa musuluncin nan Annabi Muhammad ya zo da shi, bayan shi kuma an watsar kenan, an gama. Sun manta cewa addinin Allah, Allah yana gaya mana: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana shi ba Annabi Muhammad ba kowa bane, a'a, face ɗan saƙo ne na Allah. Yanzu dan Annabi Muhammad ya koma ga wajen Ubangiji, sai ya sa al'umma su juya su bar addinin la ilaha illallah? La, Allah ce duk wanda ya juya to ya sani baya cutar da Allah da komi, ya cutar da kanshi ne, addinin Allah zai ci gaba. Sai ya zama na wasu da dama, musamman wasu daga yankin ƙauyaku da yankin sasannin Yaman da shauransu, sai suka yanka yin ridda. Sajjahu Taimimiyya ta yi ridda, mace ce, ta ce ai Alƙur'ani ya ce la nabiyya ba'dahu, Annabi ya ma faɗa a hadisanta ya ce la nabiyya ba'adi, annabi ai bai ce watan ba'adahu, ya ce bai ce ba'adaha ba, don haka ita mace ce, ai wancan shi namiji ne. Sannan aka zo aka samu irin su Musailimatul Kadhdhab. Musailimatul Kadhdhab ya rubuto leta ya zuwa wasiƙa zuwa ga Annabi Muhammad, min Muhammad, min Musailima rasulillahi ila Muhammadin rasulillah. Ya ce ga nan ya rubuto wasiƙa ne daga Musailima, shi manzan Allah ne, ya zuwa ga Muhammadu manzan Allah. Don haka a raba ƙasa biyu, daga ɓarayi kaza yankin naka, ni kuma nan yanki nawa. Manzon Allah yana tawa a rubuta mishi, ya ce mun Muhammadu Rasulillah ila Musailimatil Kadhdhab. Manzon Allah shi ya laƙana mishi Musailamatul Kadhdhab, wata Musailama sarkin ƙarya. Daga ranar nan ko sunan nan ya laƙabe da shi har a kiyaman Allah, Musailamatul Kadhdhab za a kira shi. Wannan kenan. Sannan akwai mutane daban-daban. Daga ƙarshe malaman tarihi suka ce saboda aikin shaidanci ne, Sajjahu Tamimiyya tana da'awa zuwa annabta, mace ce. Musailamatul Kazzab yana da'awa zuwa annabta, namiji ne. Sai aka yi me? Sai aka yi alliance, aka yi maja, sai aka yi aure. To tunda ke annabi ya ce shi annabi ne, ai aure. To menene sadakin su? Da yake shaidanu ne, sai suka ce to tunda an ɗaura auren gab da sallar la'asar ne, kowa an ɗauke mishi sallar la'asar, daga yau ka a ƙara yin sallar la'asar, sadakin ke. Kasancewa wasa da addini da cewa an sauyar da sallah ba yanzu aka fara ba, tun a farkon ƙarni, tun hijira, a shekarar da manzon Allah ya wafati aka fara samu wannan shedanci. Bayan shi da shekaran khalifa Abubakar da Siddiq bai wuce shekara 1 zuwa 2 ba, domin sai na Abubakar shekara 2 yayi da 'yan watanni. Sai na Abubakar ya ga wannan shedanci. Bai can wasu mutane daban-daban daban, bal malaman tarihi ma suna lissafa sai da aka samu mutane 13, kowannen su yana da awon annabi ne shi, kuma yana da magoya baya da mutane. Sannan Abubakar shine wanda ya tashi ba ji ba gani, farkon abin da ya fara yi shine qitalul murtaddi, ya yaƙanci waɗannan wanda suka yi ridda. Wasu kuma ba komi bane. Me yasa suka yi ridda suka bar addinin Allah? Saboda ba da zakka. Su ba za su ba da zakka ba, ya za a rinka cewa sun ka ɗaukan dukiyarsu suna bayarwa? Ba za su bayar ba. Sai na Abubakar ya ce wallahi law mana'uni iqala ba'irin Kanu yu'addunahu zamana rasulillah laqataltuhu. Suna Umar ya zo ya ce, ya za ka yi ka yaƙi mutane bayan suna cewa la ilaha illallah? Ya ce, wallahi Umar, da za su hana ni igiyan da ake ratayawa a jikin dabban da aka miƙa don ya zamo menene, zakka, su ce za su kawo min zakkan, wata su koro dabban ba wannan, in dai suna bayarwa zamanin Annabi Muhammad, ya ce wallahi zan yaƙe su akan sun daina ba da wannan igiya. Watan kinaya ne akan duk abin da suke bayarwa na haƙƙin Allah sai sun bayar. Sai na Umaru ya shiru. Yana Abubakar ke ce mishi, ai wannan ita wannan zakan da kake ganinta, la uqatilanna man farraqa baina salati waz zaka. Karanto mun ayoyin Alqur'ani gaba ɗaya, zaka ji Allah ya haɗa zakka da sallah da zakka ne, alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakka. Duk wanda ya raba zakka da sallah, ya ce sai na yaƙe shi. In ba inda zakka ta zo, in zakka ta zo ita kaɗai ba tare da sallah ba, za ka ga ba tana maganan zakka ne na dukiya ba, a'a, tauhidi take magana, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Fussilat, alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Kaga wannan ana magana ne akan tauhidi. Dan haka sai na Abubakar shi ya fara yin wannan. Shi yasa malaman tafsiri da yawa suka tafi akan cewa wannan sawfa ya'tillahu bi qaumin sai na Abubakar ake nufi. Malaman asbabun nuzul suka ce sai Imamu Hakim da Imamu Baihaqi duk sun ruwaito, wannan ya ruwaito a cikin Dala'il nashi, wannan kuma ya kawo a cikin Ulumul Hadith da shauran littafai irin nasa. Imam Hakim ya kawo a cikin akan cewa da wasu malaman hadisan, Annabi sallallahu alaihi wasallam an karanta wannan ayar, sai ya nuna Abu Musa al-Ash'ari, ya ce mutanen ka su Allah yake nufi, watan wasu daga cikin mutanen Yaman wanda suna cikin rundunan sai na Abubakar na Siddiq. Kaga kenan har yanzu dai tafsirin waɗancan mutanen da suka ce sai na Abubakar ne da sahabbai da tabi'ai da duk wanda ya koyi bayan a yaƙi barna irin wannan, kaga maganansu ya yi daidai. Domin me? Ga hadisin Annabi Muhammad ya ce mutanen Abu Musa al-Ash'ari mutanen yanki Yaman, kuma da yawansu suna cikin wannan rundunar na sai na Abubakar. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbun. Allah subhanahu wa ta'ala zai zo da mutane, wasu mutane masu girma, yuhibbuhum, su suna son Allah, wa yuhibbunahu, Allah na son su. Wannan kalmar da Allah ya musu ba ƙaramin ɗaukaka ba ne da daraja da ƙima. Sannan azillatin alal mu'minin, azillatu a nan jam'u zalilin ne, jam'u zalil, watan wanda masu kakkan, masu sauƙin kai, masu tawazu, masu kaskantar da kai. Ba jam'u zalilin yana nufin na zulul ba ne, a'a, jam'u zalilun azilla, bi ma'ana azillatin alal mu'minin, a idza azillatin alal mu'minin, suna masu kaskantar da kai. Kuma sifofin sifar sahabban Annabi Muhammad kenan, wanda za ka gansu suna masu kaskantar da kai, suna girmama junansu da ‘yan uwansu. Adillatin alal mu'min, a'izzatin alal kafirin. Amma idan suka zo wajen kafirai, a'a, za ka ga wannan kaskantar da kan da suke mummunai ba su ma wanda ba musulmi ba, sai dai su yi masu ma'amala daidai yadda shari'a ta ce. Amma wanda suke karyar da harshe, suna nuna hanun, watan tausayi da jin kai da rangwami da wannan, a suna yi ga ɗan uwansu mumini ne, ba ga irin yadda ba irin shi ne suke ma wanda ba musulmi ba. Daman ayan Suratul Fath ma ta gaya mana, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Daman in suna mu'amala da waɗanda ba musulmi ba, za ka ga cikin izza ake yi, amma idan suka zo kan ‘yan uwansu musulmi, za ka ga cikin tawabu'u da ƙasƙanci ake yi. Allah azillatin alal mu'minina izzatin alal kafirin, yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi fi sabilillah, wajen ɗaukaka kalman Allah, wajen dawo da al'umma addinin Allah, wajen kauda barna da samar da wanzar da shari'a. Wala yakhafuna lawmata la'im, Ba sa tsoron zargin mai zargi, ko zagin mai zagi, ko yaban mai yabo, ko aibantawan mai aibantawa, duka ba shi ba ne. Wannan sifofi da suka ɗauka ɗaya bayan ɗaya ga sunan, malamai sun ce wannan sifan shine gayatul madahi wa muntaha sana, watan ƙarshen yabo kenan da ƙarshen kirari wanda Allah ya yi ma waɗannan mutane a ƙarƙashin Sayyiduna Abubakar Siddiq. Duk wanda zai zo ya ce ya faɗa da wanda suke masu irin waɗannan ridda su bar addinin Allah si zandaka, ya zo ne a ƙarƙashin tutan koyarwar wane? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya miƙa ma Sayyidina Abubakar Siddiq ridwanullahi alaihi. Shi yasa Sayyidina Abubakar Siddiq ya zama afdalu man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ba'da nabiyyi la ilaha illallah. In ba Annabi Muhammad ba, Allah bai wani mutum mai fadla da albarka da alkhairi a al'umma Sayyidina Rasulullah kamar Abubakar Siddiq ba. Shi yasa zaka ga duk wani irin fadla da fifiko Allah ya tara ma Allah. Me yasa muka ce Abubakar Siddiq ya fi kowa cikin al'umman Annabi Muhammad? Babban shehu yana daga cikin Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, Fakhruddin Razi, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Hanyar Allah da manzon Allah wanda Allah ya yarda da shi shine hanyar wanda Allah ya musu ni'ima daga annabawa da shauransu. Yana cire annabawa ya kawo siddiqai. Yace siddiquna ɗin nan bittifaqin al'ummar la ilaha illallah sun san Sayyidina Abubakar ne shine Imamu siddiqi baitan Annabi Muhammad. Yace kuma wannan al'umman su ne wanda Allah yake cewa ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya ta waɗannan ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin. Imam Fakhruddin Razi ya ce kai ka ce Allah ya bautar da al'ummar la ilaha illallah, a duk sallah sai sun ce Allah shiryar da mu irin tafarkin da ka shiryatar da Abubakar da Siddiq ridwanullahi alaihi. Allah, me yasa muke cewa Abubakar Siddiq ya fi duk kowa a al'umman Annabi Muhammad? Mu a aqidar mu ta ahli sunnati wal jama'a al-haqqa, watan ahli sunna wal jama'a ta gaskiya. Allah, Alqur'ani shi ya nuna mana Abubakar ya fi kowa. Dan me? Alqur'ani yana gaya mana wa sayujannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Alqur'ani da ya zo yana bayani sai ya ce a'a, ba girman nasaba da ilimi da dangane ba ne, a'a, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku kowa tsoron Allah, ya fi ku a al'umman Annabi Muhammad, shine atqakum, wanda ya fi kowa tsoron Allah. Wanda ya fi kowa a al'umman Annabi Muhammad, in ji Alƙur'ani, ya ce atqakum shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Al-atqa ismu tafdil. Sai ga Allah ya sifanta Abubakar Siddiq wa sayujannabuha al-atqa. Wane ne atqa ɗin nan? Abubakar Siddiq, alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Wannan ayoyin Allah ya saukar da ita akan Abubakar ne. A can Allah Qur'ani ya ce mana mafi girman afdalu al'umman Annabi Muhammad shine atqakum. Ga kuma nan ya sifanta Abubakar da atqa, wa sayujannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Dan haka Abubakar Siddiq bi ijma'i man yu'taddu bihi min ahli al-qibla wa min ahli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah shine a'azamu wa afdalu man qala la ilaha illa Allah ba'da rasulillah, Sayyidina Abubakar Siddiq. Don haka Allah ya miƙa masa wannan jagorancin da ya kauda masu riddadan addinin Allah ya wanzu. Domin baican aikin da Sayyidina Abubakar ya yi na ƙoƙarin kauda masu ridda da dawo da mutane kan layi, wallahi da addinin Musulunci ya zama tarihi. Bayan wafatin Annabi Muhammad da duk mutane sun da tuni yanzu muna nan muna tumbele cikin shirme da kafirci da shauransu. Amma ka duba fadlan Abubakar, ƙoƙarin dawo da mutane akan igiyar la ilaha illallah ne. Shi sa malamai suke cewa wannan Shine sawfa ya'tillahu bi qaumin, Allah zai zo da wasu al'umma masu girma, masu daraja, masu fadla, tun daga kan Sayyidina Abubakar Siddiq da sahabbai da tabi'ai da duk wanda ya yi aiki akan dawo da kau da zandaka da dawo da zindiƙai cikin musulunci. A ƙarni na huɗu, babban hujjatul Islami Abu Hamid al-Ghazali littafi kusun da guda yayi, ya kira shi mene? At-tafriqa bayn al-islam wal zandaqa. Dan haka in kaga mutum ya ce a ce yan hakika sun kaza, yan hakika a wannan ai ba walidul asl ba ne, ba yanzu aka fara ba algatu tun karni na farko, bal bayan wafatin Annabi da kaɗan aka fara samun masu ridda suna barin musulunci. A karni na huɗu, saboda yawan shi, sai da hujjatul Islami ya yi littafi musun da guda, al-tafriqa bainal Islami wal zandaqa. To don haka wannan fadlan yana tafiya har ya zuwa wannan zamani, karni na huɗu na hujjatul Islami Abu Hamid al-Ghazali, har ya zuwa yau, ga duk wanda ya yaƙi aqidan menene aqidan waɗanda suke neman su mai da addinin Annabi, addinin Allah ya zamo harka ce ta zandaka, watan masu addinin haƙiƙa da shauransu, duk ya shiga cikin waɗannan. Ula'ika sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'alal mu'minin, masu na san Allah, Allah na san su, sannan adillatin 'alal mu'minin, masu kaskantar da kai ga ƴan uwansu mu'minai, a'izzatin 'alal kafirin, masu yin mu'amala irin na mazaje ga wanda suke kafirai ne. Yujahiduna fi sabilillah, yana jihadi fi sabilillah. Waɗancan sun ɗaga takobi sun yaƙe su. Na yanzu kuma menene jihadin wanda zai yaƙi waɗanda suke ridda su bar musulunci ko suke zandaka? Shine ya buɗe karantarwa da da'awa ta ko'ina. Kuma in malami ne shi kuma mai kuɗi, ya ne zai yi shi kuma ya shiga cikin waɗannan al'umma masu alkhairi, ya buɗe mana hanyoyi ta sana'o'i, kamfanoni, don mu kwashe su daga inda suke. Galiban rashin sana'a da rashin aikin yi ne yake sa su irin wannan. Wani malami ya ilmantar, kai kuma mai kuɗi kwashe suka ba su sana'a. Wannan shine musulunci. Yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi ko aibantawa mai aibantawa, haka nan yaban mai yabo bai ruɗansu. Yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im. Zalika fadlullah. Wannan irin samun daraja, Allah ya yabe su, ya ce yana son su, suna son shi, sannan masu tawadu'u, sannan wanda ba sa ɗaga ƙafa ga irin wanda ba su imani ba, sannan ba sa ba ruwansu da zargin mai zargi. Wannan zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Zaɓin irin wannan fadla ne na Allah, yana bayarwa ne ga wanda ya so. Kuma wallahu, shi Allah, wasi'un alim, Allah mai girman ilimi ne da sanin waye dace, waye kamata mu ɗauka mu bashi irin wannan fadla. Don haka ya ku bayin Allah, ku sani, har yanzu in ka zo ka ce za ka yi magana akan 'yan haƙiƙa, sai ka sha duk waɗannan sifofin sai sun biyo ma. Sai dai ka zamo menene, ba ka sauraron zargin mai zargi, ba ruwanka da yabon mai yabo, addinin kake kallo, la ilaha illallah kake ma aiki. In ba haka ba, ba abin da ba za ka sha ba. Don haka kowa zai iya yi. Wani za ka iya ne tsakanin kai da shi kai masa nasiha, wani kuma a'a, ka ja shi ka bashi sana'a, wani ɗauke shi ka kai shi makaranta, a'a, wani kai shi wajen malami na Allah ka raba shi da jabun malami. Duk irin wannan kowa ya aiki. Don haka za mu kau da wannan barnan. Yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im. Irin su ma masu zuwa su karanto ilimin zamani su gane, su zo suna irin wannan, irin wanda za su zo su ce ga yana sun kafa kungiyoyi ba ma Allah, su ma nau'i ne na murtaddai, ridda ne, shi ma nau'i ne na zandaka da fita daga addini. Shi ma ya za ka yi a matsayinka, kana matsayin malami ko lecturer, sai ka in ka karantar da su sai ka nuna mishi wannan tunani ne na Yahudawa ga kuma, amma kai mai addini ga inda addinin ka ya kamata. Amma fa in malamin yana da abin da zai bayar, in lecturer ya san abin da zai bayar, ya san cewa yana ma addini da ƙasan shi hidima ne. Amma in ko yana ma ƙasan shi ne da ajuwan hidima, kaga ba zai iya yin waɗannan abin ba. To Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya tsare mana imanin mu alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu wasi'un alim, lalle Allah mai yalwan ilimi ne, mai masanin abin da ya dace ne da kuma suwa suka dace su kare masa addininsa. Allah ka sa muna cikin su.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Anan ku fahimci tsarin Alƙur'ani. Na farko an gaya mana Yahudawa mu'amalarsu da kan mu riƙe su ababen koyi na tarbiyya da kwafi da komi na addinance da shauransu. Yanzu an zo an gaya mana masu ridda. To yanzu tunda an gaya mana, an fitar da jabu, an kawo, an nuna mana gashi wa ya kamata mu jibinta ba ji ba gani, ya zamo addininmu, tarbiyyanmu, ɗabi'anmu, kwaikwayonmu, komi daga shi. Ga Ƙur'ani nan zai gaya maka. Tunda an raba ka da wancan, shi daman Ƙur'ani haka yake: ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Duk lokacin da Ƙur'ani ya raba ka da wani abu mummuna, to ka sa ido da kyau, zai kawo maka mafi alkhairi daga gare shi, ko kuma ya kawo maka wanda suna kurkusa, duk da wanda za a kawo galiban yakan fi wancan kyawu. Allah, tunda an hana ku ku jibinta, to ga wanda za ku jibinta ma lamarinku. Innama waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu. Wanda za ku jibinta ma lamarinku shine Allah wa rasuluhu da annabinsa Muhammad, wallazina amanu, da ƴan uwanku wanda suke la ilaha illallah, allazina yuqimuna salata, su ne wanda suke tsaida da sallah, wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka, wa hum raki'una, har a halin ruku. Kaga ashe nan an raba ka an na ɗaya addinin mu, watan akwai kyawun, akwai tsari mai kyan gaske. Kaga an koya maka mu'amala da ɗan uwanka musulmi, an koya maka da wanda ba musulmi ba, an gaya maka iyakokin yadda za ka yi mu'amala da wancan, an gaya maka ga kuma ‘yan uwanka wanda za ku runguma, ku faɗi tare, ku gudu tare, ku tsira tare, ku faɗi ku tashi tare da su. Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu. Allah nan idan muka koma min haithul balagha, sai mu ce me yasa tunda an ce Allahu wa rasuluhu wal mu'minun jam'i, me yasa ba a ce inna ma awliya'ukum Allahu wa rasuluhu wal ladina amanu ba? Sai aka kawo waliyu guda ɗaya, Allah. Malaman balaga suka ce wannan dan ya dullu ala ai al-aslu al-asala, asali wane ne majibincin kowa? Allah. To rasul ya zo menene? Tabu'un ne lillah, mu'minun kuma taba'un lirrasul. Dan haka al'alaqatul asliya hiya al-muqaddama, dan haka alaka ta asali shi aka gabatar. Da an zo an ce innama awliya'ukumullah, to da an rasa wannan asalin. Don haka bai kamata a rasa shi ba, shi yasa aka wanzar da shi. Domin a wata ayan Alqur'ani zai ce Allahu waliyul ladina amanu wa amilu, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine majibincin wanda suka yi imani da Allah da Annabi Muhammad, shi ke fitar da su daga kafirci da shirka ya zuwa hasken imani da musulunci. Kaga tun farko kenan. To nan Allah yana gaya mana innama harfu hasrin wa qasrin. An kawo ba kowa bane za ku jibinta ma lamarinku, ku jibinta mishi wala sai Allah wa rasuluhu da annabinsa Annabi Muhammad, wallazina amanu, da wanda suka ba da gaskiya da Allah da Annabi Muhammad. Domin galiban me yasa kuke jibinta ma Yahudawa, kuke kwaɗayin ku kwaikwayi tarbiyyarsu da menene? Don ku samu ɗaukaka da girma da wannan. To mu a musulunci, man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. In kana neman girma da ɗaukaka, wajen Allah ake nema. Shi yasa a wata aya ma zai ce falillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Girman ma in kana nema yana ga Allah ne, ga manzansa, ga mu'minai ɗan uwanka. Dan haka nan Alƙur'ani yake cewa ba ga kowa bane sai ga Allah shi kaɗai, ga manzansa, ga ƴan uwan mu'minai.
Alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zaka. Wannan jumlan gaba ɗaya jumla ce gaba ɗayanta badal ne na muminai, watan wanda suke ima, wanda su ne alladhina yuqimuna salata, wanda suke tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suna ba da zakka, wa hum raki'un. Kalimatu ruku' a nan wasu malamai sun fassara ta da al-khushu' wal khudu', watan ka gaya musu waliyin da ya kamata su jibinta lamari Allah, Annabi Muhammad, sai mummunai, wanda mummunai da suke tsayi da sallah a cikin khushu'i da khudu'i, watan cikin cika da khushu'i da halarto da girman Allah da ganin girman Annabi Muhammad. Waɗannan masu sallah irin wannan su ya kamata ku jibinta ma. Daman Alkur'ani ya gaya mana su wane ne suka samu babban rabo, ya ce kada aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Su ne wanda mummunai wanda a sallar su ana samun khushu'i. Allah wannan min janibi. Wasu malaman kuma suka ce eh, wannan ayan ta sauka ne tana da sababin nuzul, amma a sababin nuzul din an ambaci hadisai, wasu su ingantattu, wasu ba su inganta ba. Duka ya tabbata ne akan Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Allah yana gaya mana inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu, majibintan lamarin ku su ne Allah, shine Annabi Muhammad da mummunai. Daga cikin mummunan akwai wal alladhina yuqimuna salata, wanda suke tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suna ba da zakka, wa hum raki'un, suna halin ruku'u. Me yasa? Saboda ana ruwaitowa cewa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, akwai hadisai wanda suka inganta akan wannan kisan, wasu su ba su inganta ba. Akan cewa sai na hadisai wanda suke husan, watan hasanai, wasu suna wasu ba da suna cewa suna Ali ibn Abi Talib ya zo yana sallah, sai wani ya zo yana bara, sai na Ali ya cira zobensa da ke hannunsa sai ya jefa mishi, shine sai Allah ya saukar da wannan. To Allah a nan malamai suka ce to idan da sayyiduna ɗan Ali ibn Abi Talib ne, a ga Qur'ani sai ya ce alladhi yuqimu salata wa yu'ti zakata wa huwa raki'un, saboda mufrad. To amma me yasa aka ce alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata? Suka ce dan a kwadaitar da al'umma su ma su irin wannan. To amma a nan abin dubawa, ayar nan tana da magana akan ba da zakka ne. Shin ba da zakka lissafi ne na a ɗauki dukiya a fitar da mene, a raba ta huɗu, a ɗauki kashi ɗaya a raba huɗu, a fitar da kashi ɗaya a cikinsa, ko kuma a ɗauki dukiyan a raba ta 40 sannan a ɗauki kashi ɗaya a baya? Zai yiwu a ce mutum na sallah ya ba da zakka? Wannan dai ba'id kullum ba daidai ba. Shi sa malamai da yawa ba sa ganin haka. Wasu athar da ake kawo wanda suke tabbatar da wannan, malaman hadisi da yawa sun kore, sun ce ba abin da ba haka ba ne. Wannan ruku'u a nan ana maganar khushu'i ne akan mummunai ne ake gaba ɗaya. Kenan sababin nuzul din akwai saɓani sosai akan shi. Ina fatan an fahimta. Duk da wasu suka su fahimta wai in aka kawo irin wannan, malaman hadisi suka kawo, sai su ce a nasibanci ne, kiyayya ne na Ali ibn Abi Talib, wane ne? La, bai da ko alama, bai da ko alama. Iya haƙƙi ne na ilimi, ya inganta ya inganta, ko bai tabbatar da wa ko sababin nuzul bai tabbatar da shi Sayyidina Ali ibn Abi Talib ba ne wannan. Shin ka isa ka kore shi daga cikin muminai? Ka isa? Shi da ya ga da ya zama sahabin Annabi Muhammad, kani na sayyiduna Rasulullah, surukin Annabi Muhammad, mijin yar Annabi Muhammad, kuma ƴaƴansa su ne sayyida shababi ahlil janna. Ka isa? Wanda Ali ibn Abi Talib ɗin yana cikin mubashsharuna bil janna. Tabbatan ingancin watan sababin nuzul na wannan ayan ko rashin sababin rashin ingancin shi ba fa zai kare shi ba, ba zai kara mishi ba, ba zai rage mishi. Saboda akwai inda Allah ya yabe sahabbai jumlatan, kuma dole Sayyidina Ali ibn Abi Talib min muqaddimatihim, yana daga cikin magabatansu. To ya kamata mutane mu kula da kyau ma'ana da lura da Alqur'ani shi ke tabbatar da shi wannan. Innama waliyukum Allah, lallai waliyin ku wanda ya kamata ku jibinta ma lamuranku shine Allah wa rasuluhu da manzansa, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, yuqimuna salata, suna tsaida da sallah, wa yutuna zakata, suna ba da zakka, wa hum raki'un, a hali na khushu'i da khudu'i.
Komawa ga Allah kamar yadda Allah ya yaba allazina hum fi salatihim khashi'un. Allah ya sa mun dace.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا, duk wanda ya baiwa Allah baya, ya je ya rungumi Amerikawa, Ingilawa, Faransawa, ko ya faransantar da tunaninsa, ya amerikantar da al'adarsa, ya ingilantar da mene addininsa, to fa ya ga ya ba su wala'a kenan. To fa inna hizballahi humul ghalibun. Duk wanda ya juya ma Allah da manzon Allah baya da mu'minai baya, to ya sani fa inna hizballah, akwai wasu rundunan Allah, jama'an Ubangiji, wanda sun fi shi alkhairi, sun fi shi komi, humul ghalibuna, su ne masu nasara a duniya da lahira. Ba dai neman ɗaukaka ne ya kai shi can ba. To fa innal izzata lillahi jami'a, girma da komi yana ga Allah ne. Idan ka bi Allah, ka bi Annabi Muhammad, ka zama mummuni, sai Allah ya tara maka girma duniya da lahira. Amma in ka bar Allah, ka bar Annabi Muhammad, ka walakantar da muminai yan uwanka, sai Allah ya barka kai ta faganniya cikin hauka da tumbele da shirme. Daga ƙarshe kai mummunan ƙarshe wanda tarihi zai tattara kai ka jujinsa ya watsar. Allah ka tsare mu. To don haka ya kamata 'yan al'umma musulmi mu riƙe Allah da manzansa, mu riƙe koyarwan Annabi Muhammad, mu riƙe alƙur'anin mu da addinin mu, mu riƙe sunnan Annabi Muhammad. Kuma al'adar mu yana da tasiri, al'adar mu addini na cike da shi. Kada mu walakanta shi, kada mu tozarta shi, shi ma abin girmamawa ne. Domin duk mutumin da ya tozartar da lamarin al'ummarsa, to ya tozartar da rayuwarsa a ko'ina yake. Don haka ya kamata mu girmama lamarin Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu, duk wanda ya baiwa Allah baya, ya bar wa Allah da manzon Allah, ya bar mu, ya wabantar da muminai, to ya sani fa inna hizballah, lallai rundunan Allah, humul ghalibuna, su ne masu cin nasara, kuma su za su ci nasara har gobe. Dai musulman da kake ganin su gidadanci ne, in an ce abu kaza addini ya ce, ka rinka ganin addinin nan takura ne, addini nan kaza. In an faɗa abu addini ya ce, ka rinka cewa kai ma ka ce. To duk wannan abu ka sani, wallahi ba zai kai ka ga nasara ba. Fa inna hizballahi humul ghalibun. Mutanen addinin dai, masu addinin, masu riko da Allah da manzon Allah, masu riko da Alqur'ani da sunnansa, humul ghalibun, su ne masu cin nasara a dukkan rayuwa, a ko ina ne. Kuma ka lura ka gani, duk mutum mai irin wannan ɗabi'o'in, shi yana ganin in ba Turawa ba ba mafita, in ba wannan ba. Ka dubo, juyo shi a safhan tarihi ka gani, bai kaddaman ma da al'ummarsa komi ba sai tumbele da shirme cikin kafirci. Amma ka lura da waɗanda suka riƙe addininsu, suka kula da al'adarsu da al'ummarsu, sannan suka zurfafa a ilimin boko ko kuma a neman duniya, za ka ga har yanzu duniya su take yi kuma su suke faɗi. Me yasa? Saboda sun riko wanda baya tsufa, shine Allah, wanda baya expiring, shine addinin Allah da Annabi Muhammad. Kaga ko su ma ba za su tsufa ba, ba za su expiring ba. Amma wancan wanda ya riƙe Turawa, in ka ɗauki nazariya ta John Jacobs ne, ko Ferrewick, ko Kasa Ganuwa, ko Kazaliya Amai, ko waɗannan manya-manyan thinkers ɗin, waɗannan wanda kake ganin su falasifa ne, mufakkirun a wannan ƙarni na 19 zuwa ƙarni na 20, wallahi duk tunaninsu yakan ƙare ne a takarda. Kafin nan uban uban tunani zamanin su Socrates da ko wanda su John Jacobs suka ɗauko daga gare su, a koma kan su Socrates, su Plato, su Aflaton, zuwa ne ba su yi littafin Alhikima da Al'akhlaq ba, duka a rubuce suka yi suka barsa. Sheikh Abdallah Darraz Al-Azhari, daga cikin manya-manyan malamanmu na Azhar, yana cewa, ya ce in bambancin Aristo, wannan Aristo da Aristoteles da Annabi Muhammad, ya ce shi rubutawa ya ije, duk yau ƙura gara ta cinye shi, ba abin da ya tsira.
Bai canza ɗan adam a tarihi da a janibin ɗabi'o'i ba, amma Annabi Muhammad kafin ya rubuta canza ɗan adam ya yi, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa falsafa daban, nubuwa daban. Falsafa kurakurai na cikinta, amma nubuwa ko wahayun ne ilahi la yaqbalu taghyir, wahayi ne daga Allah, shi yasa baya ɗaukar kuskure. Duk waɗannan ihun su Jean-Jacques Rousseau, ai menene, da wanda suka kawo saura, suka kawo revolution a Faransa da ina ne, duk suna neman su samar da wani rayuwa ta daban wanda zai zamo ya zamo addini na Allah ne amma rayuwa na ɗan adam ne. Duk da ƙarshe sun samu fashal, sun samu matsala a rayuwarsu, ba su kai inda suke so ba. Su suke duniya ta rikide, addini ya koma masallaci da coci, shi ko rayuwa gaba ɗaya a yi ta ba wani addini, ba control ɗin addini. Amma wallahi hakan bai kai gare su ba, ba su cimma abin da suke so ba. Domin me? Ɗan adam ba zai yiwu ba. Mu a addini, su a falsafa kenan, mu ko a addini da rayuwar da kaiwa da komi, har siyasa da jam'iyya da komi addini ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ba abin da ake ma kenan a siyasan ba, a gyara al'umma, a jagorancin su, a yi musu adalci, a yi wannan. To ai Qur'ani da hadisi tun sun riga ka faɗin waɗannan. Don haka mu ba za a iya ɓamɓare shi da wannan ba. Shi yasa don Allah, bayin Allah, mu yi karatu har iya karatu, amma mu sa ikhlasi da tsoron Allah. Allah ka sa mun dace alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ganin lokaci yayi, za mu amsa tambayoyi. Allah ya sa mun dace.
Allah saka mana da alkhairi. Akwai tambaya da aka ko za a fara ita?
To, bismillah.
To, tambayar tana cewa, da Allah malam, wai zai iya yiwuwa ɗan adam ya haifi wani abun halitta daban da ba jinsinsa ba? Sannan idan abun aka haife shi ya rasu ko ya zo babu rai, ana iya masa sallah irin da ake wa ɗan adam?
Ana tambaya ne, shin zai yiwu ɗan adam, macen ɗan adam ta haifi wani abu jinsi na dabba? Misali, ta haifi abu kaman kare, kaman doki, kaman jaki, kuma ya zama na gashi ya faru an gan shi, gashi ya fito? To, a ilimi na da faɗi a duniya, kuma Allah shine majibincin dukkan wani abu wanda yake in fanni ne na ilimi. Amma bakin abin da Allah ya hore mu a tarihin al'ummar musulunci, bakin iya bincike na, ban ga inda malamai suka yi fatawan cewa mace za ta iya haifan jinsin abin da ba nata ba, ta haifa doki ko ta haifi kare ko dabban da ke da alaƙa da kare da jaki ko wani abu irin wannan. Sannan in ta haife shi ba za a yi mishi sallah ba, domin ba ɗan adam ba, ɗan adam ne ake ma sallah. Domin in ba mu manta ba, akwai nau'in halittar ɗan adam ɗin ma da ba a mishi sallah, bari ba a masa sallah. Ɗan adam ɗin da aka haife shi amma ya zo ba rai, bai magana ba, ba a yin masa sallah. Ina fata an fahimta. To ya kaga ashe ba kowane halitta ba ne ma, a ɗan adam ɗin sai mai numfashi wanda ya cika halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Kenan ballantana dabba, don haka ba a masa. Maganan a ce mace ta haifi wani jinsi ba ɗan adam ba, wani halitta, ban taɓa ganin shi a tarihi ba, ban taɓa ganin malamin da ya fatawa ba. Sai dai na taɓa ganin Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, Allah ya ƙara masa yarda, an masa tambayan shin a iya samun auratayya tsakanin mutum da aljan? Imam Malik ya yi fatawa, ya ce a iya samu. Amma ba an mashi ba, an banga tambayan an tambaye shi ba, to shin namijin da ya auri mace, ta macen in ta tashi haifan mishi, ta haifan mishi aljani ko ta haifan masa mutum? To wannan tambayan ne ban ga amma Imam Malik wannan. Amma ni ban taɓa ganin matsala wanda aka yi wannan. Sai dai abin da nake kira ga mutane, ya kamata mu kula, domin wannan zamani da kuke gani muke ciki akwai abubuwa na ruɗarwa, na yaudara, na sihiri, na ɗaukau kau da hankulan mutane don a samu kururuwa da suna ko wani abu. Misali, a ce ga wata mata ta yi irin wannan, To yana da kyau a bibiyi abin da dukka, don zai iya yiwuwa rufa'i da ya faru a nan, zai iya yiwuwa nau'i na sihiri ya faru a nan, zai iya yiwuwa wani abu na sherin jinnu su haifar da wannan, ta haifi ɗan jinni ya sace ya kawo wannan abin ya ije. Wannan fa yana faruwa. Jinnu zai iya ta haifi ɗan, aljani ya sace ɗan ya zo ya ije dabba don ya rikita mutane. Su kuma mutane a menene a shiga cikin wani ɗemuwa, a rinka ganin sai ku farka ka wuce ana cewa eh, ai ma tana da wani abu, tana iya ba da wani abu. Daga nan sai jinnu su samu yadda za su rinka karkatar da imanin mutane. Abinda za ka nema wajen Allah, matan ta ce za ta iya bayarwa, jinni yana hawa kanta ana ba wannan fa kaga an raba mutane da imani. To mu kula da kyau, domin inda za ka tsaunar da baiwan Allah nan, kai mata interview da yadda aka yi aka haifan, da yadda wane ne ya taimaka aka haifan, to za ka sha mamaki. Inda za ka tsaya ka ɗauki a matsayinka na ɗalibin ilimi yadda ta haifan, da wane ne ya ba da gudunmuwan, ya aka yi aka haifa ɗin, wane ne ya zo min interview da shi, to za ka sha mamaki. Zai wahalan gaske baka ga akwai shedanci na jinnu da shauran wasu ababe ba, domin jinnu ba suna iya wannan. Kuma aljani yana wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, shedanu sukan iya yin wahayi ga wasu mutane masu irin wannan, ya zamana a zo matan ya zamana dan adam aka cire, amma a ɗauke wannan kawai a ije wannan saboda a rikita mutane. Amma yan mace dai wanda ba ta da alaƙa, Allah ya karrama ta, ya fifita ta, tafi kowa daraja, a ce kuma a cikin ta dabba kare ko doki ya fita, wannan wani irin halitta ne? Yana buƙatar nazari da bincike mai girma, kuma a lura da kyau wane ne ya ƙoƙarin fitar da ita. Masanin addini ne, ya sifanta da wannan, ba shi a tare da shi. To in ya sifanta da shi, to ya nuna mana sai mu yadda. Amma kawai mutum a ce wai gashi an haifa an dawo da wannan, kuma inda za ka tsaya ka dinga mata tambayoyi, an jima gobe ko jibi ka dawo, za ka iya samun baki biyu. Wannan yana nuna maka ita ma kanta tana da ɗemuwa akan wannan. To ya kamata ku Allah mutane da za su yi wannan su rinka dubawa da kyau. Hakika wata rana na tashi daga cibiyar mu ta Albabello Mu'assasata Abdulwahab, zan tafi gida cikin dare, a ƙofar doka an taɓa tare ni. Shin zai yiwu ai haka? A yanzu nan ya faru a tudun wadannan. Na ce to wallahi ni dai bani da wannan labari, fatawa kuma bayi ga ba haka ake yin shi bana abin da ya faru, ku bari sai dai bincike na tabbatar da ya faru. To amma an ci tabbatar ma ya faru, tunda har an nuna min hoton abin a wannan. Amma ni ina da kokonto, ban imani da wannan abin ba, saboda na san tasarrufat na jinni sosai, akwai kuma harka na sihiri da rufa ido da irin waɗannan ababen. Mutane ya kamata mu dawo cikin hankalinmu mu binciki wannan abin. Allah ya gyara mana duka al'amari.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu tana tambaya ne akan idan mace ta yi ana bin ta azumi na shekarar da ya gabata kuma samu ta gabatar da shi ba har Ramadan ya riske ta, shin ya za ta yi?
Macen da ake binta azumin watan Ramadana har ga wani Ramadanan ya riske ta, ta bar wancan te wanda ya riske ta. Bayan ta gama wannan, bayan sallah sai ta rama wancan. Amma a ka'idan malamai in ta yi sai ta ciyar da miskini guda na wannan rana. Duk ran da ta rama sai ta ciyar da mutum ɗaya, duk ran da ta rama sai ta ciyar da mutum ɗaya. Wannan shine mazhaban mu da Imam Malik, kuma da shi muke fatawa insha Allah. Allahu a'lam.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya yana cewa don Allah malam yana so a masa bayani, wani bawan Allah ne ya tarar da an bige wata akuya ko ta dabba, ya ɗauke ta don tausayawa ya sa aka gyara kafanta. To ta kai kimanin wata ɗaya a hannunsa, ya ci giya bai samu mai ita ba. Shi ke fatawa da Allah wai ya kamata ya da wannan ɗan akuya.
A wannan wanda ya ga an bige wata akuya ya tausaya mata ya ji kanta, ya yi kyauta, ya yi abu mai kyau. A yadda ya tausaya mata, Allah ya tausaya masa shi ma. Mu ma Allah ya tausaya mana, ya yaye mana damuwar ƙasarmu da al'umma. A yadda ya sa mata magani har ta wata ɗaya ta warke, yanzu abin da ya kamata ya ci gaba da riƙe ta yana cigiya, amma ya san hikiman da zai yi wajen cigiya.
Saboda kada wani wanda ba nashi ba kawai ya zo ya karɓa. Idan Allah ya sa yayi bai same ta ba, to abin da ya kamata sai ya ijiye ta zuwa wani lokaci, yayin da take ganin ta yi kima, ta yi daraja, zai iya sai da ita, sai ya ɗauki abin ya kai ga.